Bayan gaisuwa da fatan alheri ga mutanen jihar Katsina da kuma ku 'yan jarida musamman, ina bakin cikin sake sanar da mutane cewa yanzu masu ciwon nan ko kuma waɗanda suka samu ciwon nan a jihar Katsina sun kai mutum 12. Cikin 12n nan ɗaya ya rasu. Shi dama ba a san yana da shi ba sai bayan ya rasu. A yau muna da guda biyu a Katsina, cikin garin Katsina. Muna da guda ɗaya a Dutsen Ma, sauran daga Daura suke. Duka tushen su wannan wanda ya rasu a Daura. To, kamar yadda muke yi, duk garin da aka samu wannan cuta ta ɓulla, za mu rufe garin. Za kuma mu ci gaba da neman waɗanda duk suka yi hulɗa da waɗanda suke tare da wannan ciwon, sai an gama jarraba su gaba ɗaya. To, tunda wannan ciwon ya ɓulla a Dutsen Ma, mun rufe Dutsen Ma tun shekaran jiya, yau ya ɓulla a Katsina. Gwamnati, bayan an yi shawara da waɗanda ya kamata a yi shawara da su, cewa daga Talata ƙarfe 7 na safiya an rufe Katsina kwata-kwata. 'Yan kwamiti za su zagaya, za su zaɓi inda ake sai da abinci, ba inda ake abinci dafaffe ba, inda ake sai da abinci ɗanye da kantunan magani za a ba su a buɗe. Wannan ya zama tilas a ɗauki wannan mataki saboda mu tabbatar da cewa wannan cuta ba ta samu gindin zama a Katsina ba ko jihar Katsina. Sannan ƙananan hukumomi da suka rage 31, kowa ya tsaya local government ɗin shi, babu maganar zirga-zirga daga wata local government zuwa wata local government. Idan sample ɗin da ake ta ɗauka har aka ɗauki na wani ƙaramar hukuma, aka samu cewa an samu akwai ta ƙaramar hukumar, to ita ma za a rufe ta, kowa ya zanna gidan shi. Amma a halin yanzu kowace local government ta zanna 31 ɗin nan, su zanna cikin ƙasarsu, su zanna cikin garinsu, ba maganar a tashi daga wata local government zuwa wata local government. Kuma muna magana da jami'an tsaro, za a tabbatar da wannan ya zama wajibi. Kuma ina roƙo gare ku, musamman ku 'yan jarida, ku ba wannan abin goyon baya da kyakkyawan niyya. Wannan ba wani aiki ne wanda yake kan mutum ɗaya ba, kanmu yake gabaki ɗaya. A matsayinmu na gwamnati za mu ba da jagoranci da shugabanci. Ba magana ba ce a koma kuma mai gwamnati za ta baku, mai taimako, ta ce kakku hita, ta ce mai ai gwamnati ba ita ce ka hita ba, larura ce ta zo ta bala'i ya samu ƙasa. Wannan gwamnati za ta yi amfani da duk abin da yake aljihunta, da ita da mutanen da suka ba da taimako kan kai tallafi ga duka mutanen jihar Katsina. Kuma za mu ci gaba da neman tallafi ga ainihin ƙungiyoyi da ma'aikatan gwamnatin tarayya wa'anda aikinsu ne aka ɗora musu nauyin tallafawa jama'a. Sannan kuma a sake jawo hankalin hakimai dagatai da masu unguwanni wa'anda za su ƙi bin hanyar da aka sha sani ta shigowa ƙasa, za su biyo ta bayan gida, za ta biyo hanyar daji, za su yo kurɗe, za su shigo. Kowa dai na da gida, Kuma gidan nan cikin wata unguwa yake. Don Allah don Annabi, wa'annan mutane a tsaida su inda suke, a tabbatar da cewa ba su bar gidajensu ba har aƙalla sai sun kwana 14, an tabbatar da cewa ba sa ɗauke da wannan cuta. Ita wannan mai wannan cuta kamar gobara ce, in ba kawo ruwa aka kashe ta ba, to in ta gama cinye wannan kanka ta faɗa. To saboda haka ba wai magana wane ɗan uwana ba ne, wane ɗana ne, in kana son shi to ka taimaka a kai shi inda ake magani. Allah ya taimake mu, wannan cuta ana yin ta ana warkewa, ba kuma cuta ce wadda ake gadonta ba, ballantana a ce cuta ce wadda ake kyama, amma cuta ce wadda ake gudu. Dole a guji wanda ke da ita domin a tsaye da ita a kan shi, amma ba abin kyama ba ce, domin in ya warke zai shiga harkokin shi. Kuna ganin a yawan mutanen Najeriya da aka ce sun kamu da wannan ciwon, an ce 138 sun warke, an sallame su. Duka yanzu ana magana a Najeriya ɗin ma mutum 19 suka mutu a cikin mutum 500 da wani abu da suke da ciwon. Ga ana warkewa, waɗanda suka warke sun fi waɗanda suka mutu yawa, nesa ba kusa ba. Ga don Allah don Annabi, don Allah don Annabi, a bada cikakken goyon baya da haɗin kai yadda za mu yaƙi wannan cuta. Ita wannan cuta kai ta ake, ba zuwa take ba. Hanyar ko da ake kai ta hanyar mutane. To kowa ya ƙoƙari ya zanna gidan shi, fita in ba abin da ya zama tilas ba, to ya zama wajibi ne mu yi haƙuri da shi. Bankuna za su ci gaba da aiki kamar yadda suka saba aikinsu, domin suna ɗaukar matakai tsaurara wanda za su tabbatar da cewa wanda ya shigo ya shigo da lafiya kuma ya fita da lafiya. Assalamu alaikum.